Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Duniyar Mu a Yau. Shiri ne wanda muka saba kawo muku kama daga 'yan TikTok, 'yan Kannywood, 'yan kasuwa, har ma 'yan siyasa. A tare da ni ina da wani babban bako wanda kuka sani ko kuma wanda kuka saba jin sunan shi, wato Dr. Cash Mai Aljana. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fari dai masu kallo za su so su ji cikakken sunanka da kuma waye Dr. Cash.
To, masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mutane na faɗin duniya baki ɗaya, ina yi wa kowa da kowa a barka da shan ruwa, da fatan kowa an sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Na farko dai, duk wanda da ya sani, sunana Dr. Cash, Dr. Cash Mai Aljana. Shine sunan nawa dai a social media kenan, TikTok, Instagram, YouTube, WhatsApp da sauransu.
Asalin sunanka fa?
Asalin sunana Nazifi.
Nazifi? Wow.
Ya burge ki ko?
Ya dai so ya burge ni.
To, ba matsala.
Tambaya na na gaba shine ta ya aka yi, ko in ce ta ina ka samo suna Mai Aljana har ya kai ga mutane suke kiranka da shi?
To dai ka san duk abin da aka ce yau kana yin, kamar dai baran ɓoye ba zan baran ɗan yi miki wani explanation, kamar a ce wannan guri ne na buɗe na kasuwanci, sai in kintaci sunan da nake so zan sa masa a gurin, ko da a ce mutane bai sani da shi ba. To idan na je na makala masa wannan sunan, to kawai ina so ne wannan, ni kaina da na sa wannan sunan, kawai ina so a dinga kirana da wannan sunan. To inda na samu asalin Mai Aljana, content nake, content na aljana nake. Duk wanda ya ga content na zai ga ina yin magana amma da aljana, kuma ina cewa kin san ke ba mutum bace ba, me yasa zaki shigo cikin mutane? To mutane sai suke kirana da Mai Aljana. Mai Aljana. Da account ɗina asalin shi Dr. Cash ne, amma mutane yanzu sai suke ce min ma Mai Aljana, ba ma sa kirana da Dr. Cash, Mai Aljana suke ce min. Kawai sai na mai da shi Dr. Cash Mai Aljana.
To amma shi Dr. Cash ɗin, a ina ka samo wannan suna?
Shi Dr. Cash asali shi kuma wannan Cash Money ake ce. Cash Money, ba zan manta ba, lokacin da muka zo Rijiyar Lemo, muka dawo Rijiyar Lemo, daga Fage zuwa Rijiyar Lemo, a gurin wata suluka ce, akalla ba kasara ba wajen shekara 17, akwai wata riga da na sa, an sa Cash Money a bayanta. Drofa ɗin, drop ɗin mai sulukan yana ganin sunan sai ce Cash Money. Ni ban ma zata da ni yake ba, saboda ni wannan rigar na siye ta ne ba wai sunan na duba ba, kawai kyan rigar na siya. Sai ya ce Cash Money, ya ƙara cewa Cash Money, kawai sai ya taɓa ni, sai ya ce min wa'annan su ne Cash Money a America, masu kuɗi, mawaƙa, kaza kaza kaza. Na ce Allah, kaza kaza, shikenan. Tun daga wannan lokacin in dai zan zo wannan gurin, Cash Money, Cash Money, shikenan, wannan sunan ya bi ni, Cash Money. To duk abin da zan buɗe wani app ɗina ko wani application, kawai zan sa Cash Money. Sai kuma na dawo nake mai kwaskwarima. Abin da yasa na yi kwaskwariman, wani account ɗina ne da na rabu da shi da Cash Money, sai na ce mai to kawai tunda wancan Cash Money ne, bari in sa Dr. Cash. Sai kuma again sai na zo na ƙara Mai Aljana a gaba.
To, tambaya na na gaba shine, Dr. Cash, Cash Money.
Ina jin ki.
Shin aljanan da kake yawan ambata a like ka ce kana TikTok ne ko contact ne ma da aljana, kamar yadda na ji ka faɗa. Shin wannan aljanan da gaske ce tana tare da kai, ko kuma a'a, kawai dai contact ne kake yi?
To gaskiya ina tunanin dai masu gudun ne ya kamata ki tambaya.
Su kawai za a tambaya.
Za ki ga mutane suna ta gudu idan na zo guri, ki ga wannan ya rifta nan, ya rifta nan, ya rifta nan, ya kamata.
Kwanaki ma akwai wani gurgun da na gani ko ya faɗi. Gaskiya dai kana ba da nishaɗi. Kallon mu an ce ku za a tambaya, shin aljana da gaske ne ko ƙarya ce? Shi dai ba shi da amsa, saboda mutane guduwa suke, har gurgu tafiya ya so yi a keken guragu.
Wasu ma na suma.
Har su ma ake yi. To tambaya na na gaba shine, Dr. Cash, idan da za a baka zaɓin ka auri mutum ko kuma aljana, kamar yadda na kana nunawa kai kana soyayya da ita, shin wa za ka ɗauka
Ke da ki auri mutum da ki auri aljani, wanne kika fi so?
Ai kai contact ɗinka ne.
Ya za ki mun wannan tambayar? Dan kawai contact ɗina ne sai ki ce mun wani da aljana kaza kaza kaza.
Ai mana kana son ta har tana ana ka shiga cikin mutane.
Ni kin taɓa jin mun yi soyayya da ita?
Kuna yi mana, contact ɗinka kana nuna mana kuna soyayya.
Ni da aljanan muke soyayya?
Ehe.
A'a.
Content na aljana daban, soyayya daban, aure daban. Kin gane abin da nake nufi?
Na gane.
Yawwa, to shine. To yanzu misali, ni zaki aure ni?
Kai, idan aka baka zaɓin aure, zaka iya aure na?
Ni zan aure ki mana. Ni yanzu kina ce mun in turo, wallahi a daban daban da ce ka banda kar a ce mun watan azumi ne, aure aure kaza kaza. Wallahi bayan sallah da sati ɗaya ni sai ai mana aure ni da ke. In kin yadda, ke ma sai da ke.
Sai da kai.
Amma za ki ce mun wani aure aljana saboda Allah da Annabi, saboda ina kwantar da ma ya haka. Kin san comment ɗin nan fa yanzu sai su dinga ce mun wallahi mijin aljana ne.
To
Wasu ma ka suke kira na da shi. Eh.
Ko za mu iya sanin wace budurwanka? Like, ko in ce ma irin wace ce budurwa wacce kake jin ta a rai, wacce yanzu haka presently kuke soyayya da ita, ko zan iya sani?
Wayyo Allah na.
Ya na ga sai dariya kake yi. Ka tuna soyayya kenan. Soyayyar da kuke yi da ita ka tuna.
Kai jama'a, budurwa ta wacce nake so a yanzu kenan.
To ka ce baka soyayya da aljana. That means akwai bil'adama wanda kake so.
Ina da budurwa. Amma gaskiya ba soyayya muke ba.
To me kuke yi?
Kawai dai kin san aka ce soyayya, soyayya kala kala ce. Soyayya aure muke da ita, a'a soyayya ce kawai ta dan wani lokaci, a'a kawai soyayya ce ta trending din da nake saboda ina trending take so na. To wa'innan guda biyun, soyayya ta dan kawai wani lokaci ce da soyayyar da nake trending take so na saboda wannan trend din da nake. Duk mu cire su, ba soyayya ba ne ba. Soyayya wanda in auren ta zan yi, wannan an sani, ni kaina na sani a zuciyata, ita ma ta sani. To ita ce soyayya ta gaskiya.
Yanzu duk 'yan matan da kuke soyayya da su, kama da 'yan menene TikTok ɗin da kuke contact da su, da wayanda kake cewa "I love you" kaza kaza, duk dai yaudaran su kake yi kawai straightforward.
Asama'u, tsaya mana, Asama'u, dan tsaya da Allah, dan tsaya. Ya aka kika san ina soyayya da 'yan mata?
Yaudaran su kake yi. A yanzu ka faɗa, ka ce akwai wayanda suke son ka killa saboda contact ɗin da kake. That means
Ba ni nake son su ba, su suke so na.
kai ma kana son su. Ai ba a soyayyar mutum ɗaya, dole sai biyu.
To shikenan, 'yan uwana ne musulmai, dole mana in sun gane contact ina sun ce suna so na, ni ma zan so su mana.
'Yan mata, yaudaran ku yake yi, Dr. Cash. Duk yarinyar da ya ce yana son ta yanzu, yaudaran ta zai yi.
Ke ba kina kallon contact ɗina ba yanzu? Kin ce min kina jin daɗin contact ɗina ba?
Dr. Cash.
Tambayan ki ne. Kina jin daɗin contact ɗina?
Tambaya. A contact ɗinka dole mana ji daɗin shi tunda masu hawan jini, dariya, wannan kawai ni contact ne yake min.
Ni ba na burge ki? Ba na burge ki? Ba na burge ki?
Saboda me zaka burge ni? Kai saurayi na ne.
Saboda kina A shine mana. Ina sa ki nishaɗi.
Ai ni ba wanda zai burge ni kamar saurayi na, in kalle shi ya sha wanka ya kafa hula. Kawai shi zai zai burge ni.
Ci gaba na magana.
Dr. Cash. Cash money. Idan za a baka zaɓi a 'yan Kannywood ko 'yan TikTok, a ce ka zaɓi mace ɗaya wacce za ka aura, wa za ka aura?
Wallahi in gaya miki har ga Allah gaskiya. Wallahi ke
A'a, dan a ban da ni, to a cire ni.
Ke ba Kannywood ba ce?
A cire A cire ni a cire.
Kin fita daga Kannywood? Sai dai in kin fita daga Kannywood ki gaya wa duniya yanzu ta ji. In kin fita zan cire.
A ni ma dai yaudara ni kawai za ka yi, Dr. Cash. Ni a cire ni, ka zaɓi wata.
To kenan in dai yaudarar ki zan yi, to su ma wanda yake magana in zaɓe su.
Saboda yanzu idan na ce zan yi soyayya da kai, cewa za ka yi saboda na kana trending.
To bari in gaya miki ki ji.
Ko ba gaskiya ba.
Mata biyu ne. Na farko zan zaɓe ki. Na biyu kuma zan zaɓi Samha.
Wow, ka ce amarya da uwar gida ke.
Ai zan ɗauki Samha. Tsaf.
Ni ce amaryan ko ni ce uwar gida?
A ke ce mana uwar gida. Ai Samha sai dai ta zo a amarya.
Ita kuma amarya. Sama ta zuwa uwar gida, wace Sam'a? Ko yan kallo za su iya sani. Wace Sam'a ne Dr. Cash ya daɗe da soyayyanta a zuciyar shi?
Samha M Inuwa.
Sama M Inuwa dai da na sani.
Eh, taku ne ta cikin ita ma Kannywood. Ai an Kannywood ne ku.
Ka ce babban mace kake so.
Ke ma babba ce ai.
A'a, ai ni babban mace ce, amma kuma Sam'a, like, ba wanda zai ce bai santa ba.
Shi ne mana. Asama'u, ni ba na son ƙaramar yarinya. Babban mace nake so.
Irin su Sam'a.
Su irin ku na fi son manyan mata, ba na son kwailayen mata. Ni shine yauwa.
Okay, to Dr. Cash, ko zan iya sanin wani irin ƙalubale ka samu a like harkokin midiyan ka da kake yi na aljana, aljana, aljana?
Gaskiya mun samu ƙalubale, amma alhamdulillahi ƙalubale bai sa mun fito social media ko an sa mana kyamara ko ma'aikata sun sa mana kyamara kaza kaza mu dan yi wani abu wanda za mu zo muna bada haƙuri da sauransu ba. Amma mun samu ƙalubale, sai dai ba ma fatan ko wani namu ya shiga irin wannan ƙalubalen.
Shiga irin wannan, sosai ma.
Eh wallahi, duk da dai dama in dai kana irin wannan abubuwan, dole sai ka samu irin wannan jarabawa.
Kala kala ma.
Amma alhamdulillah, mun gode wa Allah, wannan abu ya riga duk ya wuce mana, kuma yanzu mu muke jin daɗin abu. Wata rana sai dai mu bada labari kamar yadda suka kira ni nake baki labari.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya sa mu ci jarabawa.
Amin, amin.
To, Dr. Cash, kwana biyu nan akwai wani like hiran da kai game da matan G-Fresh da kuma G-Fresh. Naga G-Fresh ya kafe ka, like yana zagin ka, ya ka ji? How do you feel like bayan ka gama wannan maganan shawara, is it kamar shawara ka bashi sai ya kafe ka, naji yana wasu maganganu, ya ka ji lokacin da G-Fresh yake maka wannan zagin?
Yanda yake dan comedy, idan an kafe sa wani abun baya jin zafi, ni ma wani abun bana jin zafi, amma akwai wani abun da zan ji zafi, shi ma dole zai ji zafi. Amma maganar da na yi masa, duk wanda ya kalli maganar da na yi masa, na masa magana ne akan aure na raya sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da zaka ce wannan ana wulaƙanta sa ko kuma a addinance bai kamata a ce wannan haramun ne, bai kamata a ce ana yin sa ba. Dan uwanka musulmi ne yake irin wayannan abubuwan, kana da haƙƙi da zaka fito ka gaya masa gaskiya, ko da a ce ba zai yi amfani da wannan maganar taka ba. Sannan kuma ko ba shi ba, ba yanda za ka ga ana cin wani cin zarafi na addinin musulunci kai shiru, baka ce kuma ba, kana musulmi, dole za ka fito kai magana ko da ba za a yi amfani da wannan abu ba.
Dole za ka yi magana.
Yawwa. G-Fresh abokinmu ne dan social media, ko da a ce ba wai tare na taso da shi ba, aboki ne, yana social media yana yi, kuma ko ba wani abu mun haraɗi da shi a gurare da dama, mun yi wasa da dariya da shi, ina da lamban wayansa, zan iya kiransa mu gaisa da shi.
Kuna dai mutunci sosai.
Muna mutunci, amma abu ne wanda ya saba wa addini, dole za mu fito mu faɗa masa. Amma maybe faɗan da na yi a ba su shawarwarin da na yi ji haushi na, sai ya fito ya faɗi wayannan maganganun. Ko kaɗan ban ji ba, amma ko a gurin Allah na riga na faɗa.
Ka fita, Ka faɗi gaskiya, Ka fita.
Na fita. Babu ruwana da ya ji da kai ya ji kuma.
Ko za mu iya sanin babban abokinka, Dr. Cash?
Ban abokina dan social media ko kuma a ɓangaren business ko kuma a ɓangaren tun da aka taso daga yarinta?
Abokinka wanda kake jin shi na kusa da ranka, a ranka irin sosai sosai.
Gaskiya abokina wanda yanzu ko da ma a ce ni ban ma faɗe shi ba, mutane za su ce min ba haka ba. Wanda yanzu idan na tashi zai iya kira na in ga kiran shi, in kirawo shi a waya, za a gan mu tare a nan, za mu je Aminu Kano Sele ne.
Dr. Cash, ka ce Aminu Sele shine abokinka na kusa da ranka.
Na kusa da ni dai.
Kusa da ranka.
To, na kusa da raina.
Ai wannan ai tambayanka ne wanda kake jin shi a ranka, kuma ka ce Aminu Sele.
Haka ne, Haka ne, eh.
So ina ka bar su Gibson, ina ka bar su Real Obey?
To ai kafin mu haɗu da Real Obe da Gibson, sai da muka haɗu da Aminu Kano Sele. Sannan kuma tamu ta kusan fin zuwa ɗaya da Aminu Kano Sele. Gibson abokina ne, Obe abokina ne. Kuma dukkanmu muna zama guri ɗaya mu bawa junanmu shawara baki ɗaya. Amma su kansu yanzu idan kika tambaye su za su ce miki Aminu Kano Sele shine good time.
Shine tight abokinka.
Ehe. Ko su suka tambaya sai sun gaya miki wannan.
Dr. Cash, me yasa kake jin Aminu Sele sosai a ranka?
Na'am. Eh, to ai banda abinki, ke kanki a cikin ƙawayenki ai akwai wacce kika fi so ko? Yawwa.
Haka ne.
Sannan kuma Aminu Kano Sele akwai abubuwa wanda kawai dai in aka ce tsakanin kai da abokinka ne wannan. Kin gane ne?
Na gane.
Akwai abubuwan da ni tunda muke da shi, ina tunanin tunda muke da shi a rayuwata, ina ga so ɗaya muka taɓa faɗa da shi. Faɗan ma da muka yi da shi, Faɗan ma da muka yi da shi, ina tunanin a faɗan a ranar aka yi faɗan, a ranar aka shirya.
Understanding kenan. Aka shirya.
Kin gane ne?
Akwai fahimtar juna.
Yawwa, abu ne wanda gaba ɗayan mu ko shedan ne ya zo shiga jikin mu, muka yi abin kawai gaba ɗaya kuma muka zo muka shirya.
Akan mace kuka yi faɗa ko akan?
Ina ruwanki?
A'a, yana da kyau masu kallo su sani mana.
Babu ruwanki, ba za su sani ba.
Dole na san ɗayan biyu idan ka ga namiji In ka ga namiji da namiji sun faɗa, baya wuce kan mace.
Tanka ko akan menene su gaya miki. Na baki yanzu satar amsa. Idan ƴan kallo ne su canka abin da za su canka.
To 'yan kallo ku tsinka mana sun yi faɗa sun shirya.
Yawwa.
Amma ni a nawa hasashen na san akan mace ce.
To babu matsala akan mace.
Ba abin da zai haɗa su faɗa.
To ke yanzu ke kika yanke hukunci.
Ko zan iya sanin me burinka a rayuwa?
A rayuwata ni yanzu? To gaskiya Allah ma dai ya riga ya sani abin da nake ta sake-sake nake mafarki kawai ni burina a rayuwata yau a ce na kai mahaifiyata Saudiya.
To masha Allah.
Abin da kawai nake buri kenan wallahi.
Allah ya cika maka burin kuma Allah ya cika mana buri, Allah ya cika ma 'yan kallo duka kowa burin shi.
Amin, Amin. Amin, amin, dukkan musulmi na faɗin duniya.
Kwana biyun nan akwai wasu abubuwan da suke yawo a social media.
Game da an yi rabon shinkafa ma 'yan Kannywood. To 'yan TikTokers gaba ɗaya na ga sun yi bindiga. Wannan yana an yi son kai, wannan yana magana, na kai ma ka ɗauka ka ɗora ka yi magana. Aminu J Town ma, an ban manta, na ji yana magana surutai sosai game da wannan abun. It's like kamar an yi son zuciya tunda ana faɗa a wani wuri kuma an zo ana rabon shinkafa.
So gaskiya ne, ka san ita gaskiya mu dole mu fito mu faɗi gaskiya, kamar yadda ko zan faɗa social media zan ce mu dole mu faɗi gaskiya. Magana da kika ga na yi akan Aminu J Town Boy, akan Nuhu Ribadu ne. Shi ne rabon shinkafa ko ya raba wa 'yan Kannywood, ni kuma sai na yabe sa.
Kai buhu nawa aka baka?
Ko ɗaya, saboda ni ba fitowa ne maula in ce Nuhu ni baka bani ba.
To muna jin
Yau ba fitowa ne nace Nuhu ni baka bani ba, a'a. Abin da aka yi magana a kansa shine ya fito ya raba wa 'yan Kannywood shinkafa, amma Zamfara ana kashe-kashe, shine mataimakin shugaban ƙasa bai mai bawa shugaban ƙasa shawarwari. Kin gane ne?
Sosai, na fahimta.
Itimis yana kalubalantarsa cewar nan ana rabon shinkafa har da kuɗi, ne shi mai ba shugaban ƙasa shawara, kuma ya yi alƙawarin da cewa zai ba shugaban ƙasa shawara, za a kawo Najeriya wani zaman lafiya da me da sauransu.
Sosai.
Sai ne magana nake cewa to in dai haka ne, Aminu J Town Boy bai yi wa Nuhu Ribadu adalci ba.
Adalci ba.
Ita shawara, idan aka ce shawara, yanzu ni da ke zaki iya bani shawara a content ɗin da nake.
Ba lallai kuma ka ɗauka.
Ruwana ne na ɗauka, ruwana ne ba zan ɗauka ba, amma ji ya zama dole.
Sosai ma.
Nuhu Ribadu akwai waɗanda suka fi shi good content da shugaban ƙasa. Akwai mataimakin shugaban ƙasa, akwai 'yan majalisa, akwai duk gasanan da sauransu. Kin gane ne? Maybe ma Nuhu Ribadu kafin ya ga shugaban ƙasa sai kwanaki bai gansa ba. Amma akwai manya waɗanda suna ko da yaushe suna tare da shi, kuma sun san halin da arewa take ciki. Za su iya bashi wannan shawarwarin su ce kaza kaza kaza.
Sosai ma kuwa.
To amma Aminu J Town Boy, abin da ya faru a Zamfara, wanda ya kamata a ce ya fara ɗaukowa ya kafe shi shine fara ɗauko gwamnan Zamfara ya kafe sa.
Ya Kafe sosai.
Ina tsaron da yake a Zamfara? Wanne irin tsaro ya bawa garinsa? Wanne irin taimako ya bawa garinsa? Sai ya ɗauko Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu gwamna ne?
Babu.
Ba gwamna bane ba. Shawara fa yake bada.
Sosai.
Idan ya bada wannan shawarar, in an ɗauka, in ba ɗauka ba, shikenan fa.
Ruwansu, shi dai kawai ya bada shawara.
To ya kamata a ce ko da zai yi wa Nuhu Ribadu magana, to ya fara yi wa gwamnan Zamfara yin magana akan wannan, kamar yadda idan gwamnan mu na nan Kano, jihar Kano, Abba ya yi wani abu, za a ɗauko shi a kafe sa a ce kaza kaza, ko kuma Ganduje ya yi abu a ce za a yi kaza kaza, da dai sauran 'yan siyasa. To amma ka ɗauko ka zaƙulo mutum, kuma sai lokacin da yake rabon abinci za ka yi.
To ni
Tun a baya bai ɗauko sa ba ya yi wannan abubuwan ba, ya zo ya kafe shi ba, sai lokacin da yake rabon abincin nan sannan ya
Ni a tunani na dai zai iya yiwuwa, ka san TikTokers an ba mu 'yan Kannywood ne, kuma all of them, they are part of TikTokers. Kuma kamata idan za a yi rabuwa a ɗan zakulo TikTokers, ka gane ai, su ma a basu. To ba a basu ba, kaga rai.
Bari To kin samu wata allura ma sama, bari in gaya miki ma ki kin ga da masu kuɗin da su 'yan siyasan namu, da su ɓangaren 'yan Kannywood ɗin, da duk wanda yake tunanin cewar yau ɗan TikTokers a arewa babu wanda baya taimakawa.
Dole za su ji wani
Ɗan TikTokers shine kullum a cikin wahala. Zai sa data sai ƙona ya fito ya magana. Zai sa data sai fito ya magana akan wane nan kasuwar Sabon Gari ta ƙone, ya fito ya magana, Allah ya jajanta musu kaza kaza. An yi mutuwa a nan ya fito, dole sai da 'yan TikTokers. Amma babu wani mai kuɗi da ya taɓa bugun ƙirji ko kuma wani ɗan siyasa ko wani ɗan Kannywood da ya ce yau ga 'yan TikTokers bari ya fitan musu da zakka. Babu shi wallahi.
Kuma ba inda abu yake saurin tafiya ma kamar TikTok, kuma ba inda aka raina kamar mutane masu mu'amalan TikTok su aka fi rainawa, kuma komai ta gefen su ne.
Shikenan. Kuma Idan siyasa ta zo sai a ce mu ne za mu zo mu yi talla.
'Yan TikTok Sosai, TikTokers.
Ba wani zakka da za a fitar mana.
Kasuwanci dole sai da ku.
To yanzu ni ma ina ga mai kiran Nuhu Ribadu ya kamata ya nemi 'yan TikTokers na arewa ya raba mana shinkafa nan wallahi.
Siyasa dole sai da Gaskiya to. Oganu ya kamata ka nemo TikTokers ka raba musu shinkafa.
Wallahi tallahi. Ya kamata to shine mana. Asma'u, tambaya ɗaya zan miki. Yawa, dan da kai ta ina tunanin na tashi.
To shikenan, ina ji, Allah ya sa zan iya bada amsa.
Yawwa. A'a, za ki bada kamar yadda nake baki amsa, ko ba haka ba? A Asma'u.
Na'am.
Tsakaninki da Allah, tsakaninki da Allah, samarinki guda nawa?
A ina?
Kamar ya ina? A duniya baki ɗaya.
I like Eh, like to ai ka ce sama, okay, a rayuwa na gaba ɗaya samari na guda
A rayuwarki to baki ɗaya.
Gaskiya ni yanzu dai irin saurayi, wani irin saurayi, ka san saurayi kamar yadda ka faɗa kala kala.
Saurayin da kika fi so kuma zai aure ki ko kuma za ku yi aure ma dai gaba ɗaya kawai shine.
Wanda kika fi so kawai shi nake so, wane ne shi?
To gaskiya dai saurayi dai wanda nake da shi guda ɗaya ne.
Wane ne?
A gaskiya bana iya, ba zan iya faɗan suna ba.
To ke faɗan suna ba?
Gaskiya ba zan iya ba, amma shi ya san kanshi.
To in gaya muku wane ne? Aminu Kano sai dai ne.
Duka duka nan muka kawo muku wannan shiri na mai nishaɗantarwa, kuma insha Allahu za mu sake kawo muku babban mutum ɗan TikTok wanda kuka san shi, mai sace zuciyar 'yan mata, mai ado da bazanmu, shi zan kawo muku shi next time. Duka duka nan muka kawo muku shiri, ma salam.
To Allah ya ba mu sa'a.